Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rafi'u darajatul wadudu kasfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Bidiyo na biyu. Muna kan babu sifatu dairi al-mubarakat. Babu sifatu dairi na gaya, kamar in ka cire kayan cikin rago, in tinkiya ce, ko wanda za ka samu yaro a ciki, amma za ka ya mutu, wayansu za su je su shanye, dan namansa baya rubewa, bushewa zai yi kararau, sai ka haɗa ka daka. Hatimin zan zo in ɗaura, sai ka rubuta hatimin babu sifatu dairi ɗin, ka wanke ruwan rubutu ka yayyafa mishi, ka sake dakawa. In ya daku za ka nemi kunama ne, ai akwai busasshen kunama da yawa, za ka daka shi sai ka haɗa. In ka ɗauki kaɗan yanzu, ina zaune kana zaune fa, ina so wane ya kawo kansa, ina nan yana nan. A'a, idan mutumin baya kusa, ina so wane ya nemi wane, tunda yana da numban sa fa. Wanda bai da numban wani ba zai same shi ba. Wanda bai san ka ba ma in ka ce ya zo ba zai zo ba, sai wanda ya san ka. Sai wanda kuma za ka yi wa shi ma an san shi. Ka tofa sai ku zauna. In lokaci kaɗan. In bai kira ba zai dawo. Kamar misali yanzu akwai malamai masu yi suna amfani da jaririn kaza, naman jaririn kaza da naman kunkuru da ƙafafuwan shaho ake haɗawa su gyara mai kyau su dafa shi da nama su ci. Idan abu ya ɓata a nan yanzu yana zaune nan zai ce muku gashi can. Shi da yake zaune nan yana gani. In baka daina ma da daddare za ka dinga ganin iska ba. Baka ji idan kare namiji, tantirin kare namiji wanda ya daɗe sosai, wanda ya yi shekaru yana tafiya da daddare, me yake faɗa? Saki sikina sakirtana. Allah ka haɗa ni da abun da kwanan shi ya ƙare in samu in ci. In wannan karen yana tafiya haka, ka ɗauki sawun kafansa ka zuba ruwa ka yi wanka da shi. Jama'a ne za ka samu. Idan aikin ba zai yiwu ba, in ka yi wanka da shi, kuda ne za su dame ka da rana har ka gaji. Idan kuda suna sauka kanka suna takura maka, sai ka nemi kuda. Masu siyar da suga ana samun kuda da yawa ya mutane. Ka ɗiba da yawa ka sa ruwa ya kwana, in gari ya waye ka yi wanka da shi, jama'an za su dawo. Shi yasa aka ce in za ka je malami ya maka aiki, ka je malamin da ya iya aiki ya yi ma. Mai gida, maganganun da nake faɗa yanzu, wanda sun sani da za su ji, a wane da muna tare da shi bai gayan kaza kaza, mene kaza kaza, baiwa ne, ba wani baiwa ne, ƙoƙari ne. Ni ba baiwa ba ne ba, ƙoƙari ne. A gun zama na zan iya gaya ma sirri yanzu ɗaya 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 100. Gobe in ka dawo zan gaya ma wayansu. Yanzu suna cewa baiwa gaskiya ne saboda kaifin ƙwaƙwalwa ne. Dan duk abin da ka gaya mun yanzu ko kana kan tafiya yanzu in ka gaya mun abu na ɗauka. Ba sai ka maimaita ba, zan maimaita ma yanzu. Ko a waiwai ne, in kana gaya ka gudu ma, kana garin gudu ma kana gaya mun abu. In ka tafi, in ba na ganin ka, in ka ce in faɗa zan faɗa. Ina ɗaukan abu da wuri. Shi ne bambancin mutane. Nan kuma halitta ne. Ka gane babu sifatu dairi ko? Sai na sa hatimin za ka iya fahimta. Akwai wani abu ana kiran shi kainuwa, dashin Allah. Idan ka samu kainuwa, kainuwa yana da jijiya amma baya manno a ƙasa, sai da saman ruwa yake tafiya. Busasshen kainuwa da kuɗin da ake ci da aka bari. In ka je gun 'yan canji za ka samu. Ka haɗa su ka ƙona ka sa turare. In gari ya waye, ɗan kasuwa ne, mai neman jama'a ne, waye ne dai kai dai ka nema. Ka shafa kawai, ka je kasuwa ka gani. Masu neman baƙin kuɗi, wanda ake cewa a yi amfani da baƙin kaza, ba baƙin kaza ba ne ba. Mutane ne suke ba wa mutane wahala. Babu kuɗin da ya kai na ɗawisu kyau. Babu. Za ka ci, iyalinka za su ci, maƙotanka za su ci. Amma akwai aikin da ake cewa wai na baƙin kaza. In za ka sa wa kazan laya ne, kazan zai shiga wuta da kanshi, ƙarya ne. Layan baya sa kazan a wuta, layan hatimi ne.
Adadin kuɗin da Allah kake so Allah ya baka za a saka a layan. Sai a ɗauki hatsi a zuba a cikin ƙasa. Kazan yana bin hatsin har ya shiga wuta. Kazan baya ganin wutan fa. In yana ganin wutan ba zai shiga ba. Kai ma da kanka in kana ganin wuta za ka shiga? Ko harbin ka za a yi sai da a kashe ka, ba za ka shiga wuta ba. To kazan ma baya ganin wutan ne. Ka san me yasa baya ganin wutan? Giya suke ba kazan. Zan gaya ma sirrin malaman da suke muku ƙarya. Giya suke ba. Ai ka san kazan ka ba shi giya yanzu idonsa biyu zai makance, baya gani. Ba a wuta ba fa kai, ko a gobara ne kazan zai shiga. Baya gani. In ba zai ji zafi a take ba sai ya daɗe. In ya daɗe sosai giyan zai bar shi, shine zai ji zafi. Kaza da giya ba kyau. Gara da giya ba kyau. Wanda suke karya gidan mutum minti 10, giya suke zuba gidan gara, ni ba zan gaya ba. Ko kuma su ce ni ka yi wa kaza ba, za ka gani. A gidan gara fa suke nema fa, suna zuba gidan gara da sunanka ka mutu. Mazan suna kama ne ba dai, amma me da me ake haɗawa ba zan gaya ba. Kuma ka ba kanka wahala. Ni abun da zai amfane ka, wanda in kai za ka samu biyan buƙata, Allah zai ban lada, shi zan gaya. Abun da za ka je ka yi muntakim ne ka samu zunubi in samu ba zan gaya ma. Amma zan nuna ma ne tantiranci ba ka kai ni ba. Saboda na san mara kyau, na san mai kyau, kuma mai kyau ɗin nake bi. Mara kyau ɗin ko na karanta shi ba zan yi shi ba. Kamar yanzu hatsi, in ka siya hatsi a kasuwa, za ka iya yin fura da shi, za ka iya yin tuwon laushi da shi, za ka iya yin kunu da shi. Waɗansu kuma suna giya da shi. Ka gani kuma hatsi ɗaya ɗaya ne, Allah bai haramta hatsi ba ai. Amma wanda suka yi giya da shi su da zunubinsu. Kai da ka yi tuwon laushi da shi, kai da ladanka. Wanda ya yi kunu da shi da ladan shi. Wanda ya je ya yi giya da shi da zunubinsu. Duk da haka Allah bai haramta hatsi ba. To karatu haka ne. Za ka yi karatu, wannan mai kyau ne, wannan mara kyau. In ka bi mara kyau ɗin, za ka samu zunubi. In ka bi mai kyau ɗin ka yi, ka taimake kanka, ka taimake iyalinka da gaba can, ka je kuma ka ƙara taimakan al'umma, lada za ka samu. Ale Mansur ka ce wai dare da rana akwai wuta a gidana, kuma Maiduguri an ce muku ba wuta. Kai ganin dama ne ai. In ka ga dama kai ma za ka iya yi. Kuɗi ne kawai za ka cire. Ka ce wuta wanda mutum zai iya amfani da shi 24 hours ba ƙaramin miliyoyi za ka cire ba. Ba wai miliyoyi da yawa ba ne. Yanzu gidan nan da nake ciki akwai wani gida a bayan shi, akwai kuma wani, akwai wani. Duka huɗu yana ɗauka 24 hours duka. Idan na ga dama ne nake tada inji da daddare, in ban ga dama ba gari ya waye. Ya, duniya ne fa mai gida. Allah ya sa mu dace kawai. Misali yanzu bari in gaya ma abin da hatsi yake yi wanda kai baka sani. Hatsi, abin da hatsi yake yi wanda kai baka sani. Idan mutum yana so ya yi ma munafurci, ko wani yana so ya haɗa ka da wani, ko kuma ka ga mutumin nan dai baya son ka, in kuna tare da shi a wuri ɗaya, duk yanda ka yi sai ya maka illa. Ka je inda ake surfa hatsi. Akwai hatsi wanda yana cikin ƙaiƙayin bai fita ba, amma ya bar jikin sandan, amma yana cikin ƙaiƙayin bai fita ba. Wannan ne ake amfani da shi. Ba ga ƙaiƙayin gero yanzu in ka yi hayaƙi da shi ba, maye ne ya kama ka, take mayen zai rashin lafiya ko ya mutu. Ka cika hannunka da ƙaiƙayin gero ka sa, ƙaiƙayin hatsi ka sa wuta ka gani. In maye ne ya kama ka ko maye ya kama yaronka, kina ma yaron hayaƙi da shi, in mayen bai bar wurin ba zai iya mutuwa ko ya yi rashin lafiya. Shekara 2 yana kwance. Ƙaiƙayin hatsi kawai. Ƙaiƙayin hatsi in ka haɗa shi da sandan masara. Amma zan faɗa wannan ba wai don ka je ka yi ba ne. Masu neman su ga iska, ruhani, da shi suke gani katugar. Amma suna sa fatan kare kaɗan a ciki. Saboda tsakiyan kan kare, tsakiyan kansa akwai wani ƙaramin ɓuli a nan. Daidai santan ɓulin, a ɓule ne har cikin kan. Akwai wani ƙaramin fata a wurin, shi ake cire sai a haɗa su. Mai gida, za ka ga ikon Allah.
Subscribe my YouTube channel.